Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha, ko in ce wannan makaranta tamu mai albarka, Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Kuma muna matuƙar addu'a akan dukkanin wanda yake da wani laifi cikin masu bibiyan mu, Ubangiji Allah ka yafe mishi kafin ya mutu, kuma Allah ka sa ya tuba ya bar abin da yake na kuskure ko na laifi. To ‘yan uwa, mun ƙara dawowa akan wannan karatu da muke bisa ɗabi'a. Ma'ana bisa ɗabi'a, kamar a ce saman ɗabi'a ko akan ɗabi'a. To muna ƙarasa sauran nari, hawa'i, ma'i, turabi. Abin da yasa muke ta yi kowanne bambancinsa daban, kuma don kowa ya gane ta yaya ake yin abu ko kuma yaya ma za a yi abin ya kasance. To saboda haka wannan abu in kana so ka iya sarrafa shi, dole sai ka sa hankali da tunani da natsuwa, sannan ba haka ba za ka ga abin kamar barkatai yake. Yadda Allah ya kawo a namiji mace, mace namiji, sama ga ƙasa, kudu ga arewa, to shine wannan. To saboda haka da muka ɗauko ra'un, wannan ra'un sai zama idan wanda ya fara da suna kaman Abdurrahman zuwa su Rabi'u zuwa su Rafi'a zuwa su gasunan dai sunaye ila masha Allahu. Da wanne ra'un ɗin ta ɗauko, da wanne ta shiga tsakiya, da wanne ta zuwa ƙarshe duka. Kamar irin su ha ƙarami, shi kuma wannan akwai irin su Khabiru, akwai irin su Khaliku, akwai irin su ga sunan su ma suna da yawa, daga sunayen Allah zuwa sunayen mutane. Ga gambaki. To sunayen Allah akwai irin su Gafuru, sunayen mutane akwai irin su Gali, akwai irin su Gambo. To ga sunan dai da yawa. Saka duk wanda sunan shi ya ɗauko daga ɗaya daga ciki ko aka buge sunan ya ba da ɗaya daga ciki. Ban ce maka dole sai ni maka matsi malaman wannan fanni. Akwai abu mai amfani a cikin wannan, wanda in baka san Allah da kyau da tauhidi ba, akwai abin da in ka haɗa zaka ga kaman magic. Tsafi, tsafi, tsafi. To duk masanan tsafin ka je ka bibiye su ka gani suna aiki da haruffa. To kai ne da baka saba ban an yi sai ka zo ka ce ai an ma tsafi. Shi isa ranar lahira mutanen da suka fiye cewa komai shirka tsafin nan, sai Allah sai ya kira su sai ya ce a to a fasihirun haza am antum la tubsiruna. To wannan ɗin ma ita ma tsafin ce, ko kuwa ita ma ta shiga cikin wannan wasu suke aibantawa da sauran abubuwa. To duk abin da kake ka sani wuta gaskiya ce, kamar yadda wani mai littafi ya ce wa annal jannata haqqun, kuma wa annan nara haqqun, wa annat turaba haqqun. To saboda haka duk abin da ka sani a gurin Allah baya canzawa, sai dai in kai ne wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. To shi yasa idan ka tashi ka ɗauki wannan harafi, ka san kana da burji na ma'i, ko an buge zai zama ma'i, ko ƙarshen harafinka ma'i, ko harafinka ya fara da ma'i, to za ka zo kai wannan sunayen Allah shine wannan adadi. In dai ka je ka yi shi, in ma ka ga yadda muka buga ba ta haka kake bi ba, bi duk ta hanyar da kake bi. Mu dai damuwar mu Ubangiji ya kawo mana sauƙin damuwa da masifu. Kuma masu wannan taurari na ma'i, ina gaya muku fa suna da falala. Kuma Allah ya musu ni'imomi, musamman ni'ima ta haƙuri. Ka san wanda Allah ya mai haƙuri fa ya gama masa komai. A to wani guri ba Allah ya ce saboda masu haƙuri ya ce falahumu ajruhum inda rabbihim ba? Sai wani guri ma ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ba? Saboda haƙurin da suka yi ma za su tashi babu baƙin ciki, babu tsoro wannan ranar ta firgici da ake cikin ta ranar lahira. To saboda haka ka dage dan uwana, ki dage ƴar uwata, mamana, kakana, ƙanena, ɗana, ka dage ka kasance cikin mutane waɗanda Allah yake son su, su ne masu haƙuri. Sai da haka haƙuri ba ƙaramin abu ba ne. Wani guri ma Allah ya ce zai auna ladan masu haƙuri ba tare da hisabi ba. To saboda haka duk abin da ka rasa, in ka rasa haƙuri a duniya ka yi asara. Haƙuri shine babban abin da za ka ɗauka ka zauna lafiya da kowa. Wane ya jefe ni, bai shi da Allah. Wane ya zo ya mun abu kaza, ya ci ma iyakar gona, in za ka iya haƙuri, bai shi da Allah. Komai Allah yana bin shi da ƙididdiga da lissafi, akwai da lissafi, akwai walwada'u mawadin al-qisd al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ba zai kare.
Allah ba zai kasance ya cuci bayansa ko ya zalunce su ba. To amma su kuma bayin kar su kasance suna zaluntar kansu. Da haka wannan duk abin da kake, inda kai ma ne ko ta zo ma ƙarshe ko wani harafi daga wannan ya zo ma tsakiya ko a gefe, ka je ka karanta wannan adadin harufan da muka fita a gefe 1911. In Allah ya yarda, kafin kwana 5 zuwa 7 Allah zai biya maka bukatanka. Musamman ka dinga yi da niyyar Allah ya raba ka da masifu. Musamman kuma duk masu ɗabi'a ta nari mutane ne masu haƙuri, ba a faɗa da su, ba su cin mutuncin wani, kuma an ci mutuncinsu suna bari da Allah. A'a, to da mutane suke ta jayayya yanzu, da Allah ya ga dama, da Allah ya ce bai taɓa yo annabiya mace ba, da Allah ya ga dama kuma ba sai Allah ya sa musu jajirtacciyar zuciya, ta zama zuciyarsu irin ta maza kuma ta fita mazan. Saboda me? Saboda ya zama to kai da Allah ya aiko annabi mata, kai kana ganin za a samu kafiri ne? Ai ba wai bambancin aƙida wacce ce wai wancan kafiri ne wancan. Ai Allah sai ya haɗa aƙida guri guda ya yi annabawa mata. Kai Allah ma bai haɗo su da addini ba, ba ka jin yarenta ma, ka bi ta Ibadan, ka bi ta Lagos, ka bi ta Port Harcourt, ka bi ta Kano, ka biyo ta Kaduna, ba ka san ta ba, ta san ka ba, yaran ku ba ɗaya ba fa. Balle a ce ka ce kana so, sai ta ce a sai ka shiga addini na. Kamar yadda can wani guri a Ƙur'ani yake cewa menene ma, in udina fi millatikum ko? To da Allah ya ga dama heyo matan duniya duka annabawa. Kai da kaga kuma da ka ganta kowa yake zaka ji ta kwanta ma a rai, kawai sai ta ce to in kana buƙatan wani abu sai a yo mata, sai a yo su da duk wani 'ya'ya ya zama ta hannun masu mulkin yake, kamar yadda aka yi lokacin bayi. Sai ya zama sai ka bi addinin ta sannan za a ɗaura ma aure. Kaga da yanzu babu kafara a cikin, da yanzu babu kafiri, babu kafara. Wannan Allah dai yana mana abubuwa ne don mu gane akwai Allah. Allah gaskiya ne. Don haka mutane mu haɗu mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah. Wallahi Allah yana son mu. Wallahi wallahi masu mulkin mu ne ba su son mu. Da masu mulki na son mu, wallahi ba wanda ba zai gasganta ni'ima Allah ba. To duk waɗannan malaman na duniya da 'yan iska da matsiyata da suke fitowa, ne ce bai yarda da Allah ba, wani ya ce bai yarda da manzon Allah ba. Ai wani ɗan iskan malami ne ko wani shehi ka taɓa ji ya fito ya ce bai yarda da aure ba, bai yarda da mace ba kwata-kwatan shi? To da Allah wani guri mutane suka saba masa, suka ƙi bin manzon Allah, ai cewa ya fatu bi suratin min mislihi wa da ushuwa da kun min dunillahi, sai Allah ya ce in kuntum sadiqin. To da in kun ce waɗancan allolin su kuka yarda da su, ba alloli na Allah da Lata da Manata da Uzza da sauran gumaka, to da Allah ya ga dama, ko kuma da kuna da hujja akan waɗannan hujjojin ba daga Allah ba ne, da ilimin muka da suka zo daga Allah, to da me yasa ba ku yo naku matan wannan halittarsu ba irin na Allah ba? Ai sai ku yo wasu mata waɗanne wannan macen kawai wannan duk wanda ya ganta ya san ta Yahudu ce, ko kuma ya san ta Nasara ce, ko kuma ta wani wanda ya ce ba zai bi addinin Allah ba ce. To wannan matansu ne da suka halicce su da hannunsu. Da haka kaga wanda ya ce zai bi Allah ya je ya bi na Allah ya aura, wanda ya ce zai bi wani addini daban ba na Allah ba, shi ma ya je ya nema ya aura. To har yanzu duk wannan shirman da kuke gaba ɗaya da masu iyayen gidan naku da ku, ba ku zo mana da wani misali da ya wuce na wannan mata kaɗai da Allah ya yi mana ni'ima da su ba. A mata mala ai sun wuce misali. Ba dan kan ziga na garin mu fasa kai ba, ai in ziga na garin mu, sai in ce musamman ma na Kaduna. Kaduna ai ta yi ƙaurin suna a duniya. To insha Allahu, in dai har kuna bibiyan mu, in Allah yarda ba za ku gaji da abubuwa na sirri masu kyau waɗanda za mu ci gaba da kawo muku ɗaya bayan ɗaya ba. Insha Allah ku bi mu a hankali.